Littafin Balagaggun Ɗalibai kashi na 23. Shugaba haka ya ci gaba da faman tsotson bakin sweetie nasa, sai da ya tsotsa sosai iya son ransa. Daga bisani ya ce, "Ina tsaraba na yake?" Ta ce, "Tsaraba? Tsaraban to a nan nan baka tsaraban ne bayan gaba ɗaya daga dawowa na ma ka wani riƙe ni, ka matse ni a jikinka, ka hana ni in tashi in je na ɗan yi abun da ya kamata." Ya ce, "Ok, saboda na tambaye ki tsaraba na shi ne za ki kawo min wani ƙauli da ba'adi ko? Ba haka ba ne, kai ma ka san ai tsaraba kan daman iyakai na kawowa sai kuma na tsamma ƙanwarka." Ya ce, "A'a, ni dai kar ki haɗa ni da ita, kawai dai ki bani nawa, daga bisani ita kuma ki bata nata." Ta ce, "To shikenan, yanzu za ka rabu da ni ne in je in kawo maka ko kuma za ka bari in mun gama sai na kawo maka?" Shugaba ya ce, "A'a, ai yanzu bari in gaya miki inda kike nan, an ce kalla na barki, to fa gaskiya gari ne ya waye." Ta ce, "Na shiga uku na, ka san fa ban yi wanka ba fa, jikina ya tsami yake, ya kamata a ce in tashi yanzu in je na yi wanka." Ya ce, "To ai ni ban ji alamun baki wanka ba saboda ban ji kina tashi ba." Ta ce, "Shugaba, ina tashi mana, kai ne kawai dai za ka ce ba ka ji ba, amma ni ina ji a jikina ina tashi." Ya ce, "To dama wankan ɗin idan kika yi ina ce dama kin yi min ne ko ba haka ba? To saboda haka ni ba sai kin mini wanka ba, kawai ni a haka ma ya biya." Ta ce, "Da na yi wankan ne?" Ya ce, "Ki bar shi haka." Shugaba ya kamo goshin sweetin nan nasa ya ɗan yi mata kissing a goshi. Ya ce, "Baki shina ba, ai ba ƙaramin kewanki na yi ba." Ta ce, "Allah." Shugaba ya ce, "Ke dai ki bari kawai, idan ana sallah ba a magana. Ni na san irin kewanki da na yi, gaba ɗaya kin sa ni a wani hali, abubuwa na in suka tashi sai dai kawai in ta juye juye, in ta juye juye, ko in je in siyo lemun tsami. Ai wallahi da ba don zuwa auren nan yana da matuƙar muhimmanci ba kuma auren family ba ne, wallahi da ba za ki je ba. In kuma za ki je wallahi sai dai ki je a ranan ki dawo a ranan. Saboda gaba ɗaya ina cikin takure, ina da buƙatan ki amma kin yi nesa da ni. Amma yanzu ba kin san tunda Allah ya dawo da ke lafiya, kin san kafin ki bar ɗakin nan fa sai kin bani hakkina." Ta ce, "Haba shugaba, hakkinka kuma? Ka bari mana sai zuwa nan da gobe ko jibi kafin nan na ɗan samu hutu." Ya ce, "Hutu? Dama wa ya ce ki je auren? Dama ba ke ne kika ce kina so ki je auren ba? Sannan kuma meye ne aure? In kika je ba za ki kwana ɗaya ki dawo ba, amma kwana nawa na baki? Kwana 3 na baki, amma kwana nawa kika yi? Kwana 5 kika yi. Kin gani? Ga kuma na shida yana faman zuwa. Kin ga to saboda haka ni ma sai ki bani hakkina saboda ni ma na baki lokacin ki kuma kin je kin huta." Ta ce, "Haba shugaba." Ya ce, "Kin san Allah da girma yake? Ba wani kalma da za ki iya faɗa mini wanda zan ji gaskiya na haƙura. Kawai ki yi haƙuri ki bani." Shugaba ya ce, "Amma ni kam ma ko dai har yanzu kina ƙorafin ɗauka na ne? Saboda kin san duk lokacin da in zo gare ki sai ki ce wai ke ba kya so in sa miki wutsiya na gaba ɗaya. To ni kuma na rasa gane cewa meye ne a wutsiyan nawa." Ta ce, "Shugaba, kai ma ka san cewa wutsiyanka har yanzu ba zan iya ɗaukan shi ba. Dole sai dai ka saka min shi amma dai ba duka ba. Saboda ka san har yanzu ɗin wallahi ban gama buɗuwa ba." Ya ce, "Ok, to shikenan babu damuwa na ji. Zan sa miki ko da ba duka ba ne. Amma dai gaskiya." Kunnenta shugaba ya kama da harshensa yana ɗan tsotson kunnenta. Wani kalan sanyi take ji a kunnenta saboda yadda yake tsotsa mata kunnenta nan. Ta ce, "Kai shugaba, wannan kuma wani irin sabon salon romantic ne haka?" Ya ce, "Ke dai bari, ai wani abun ɗin ni kaina ban san na iya shi ba sai ina tare da ke tukunna saboda duk wani salo da wani iya style da nake yi miki kawai ni kaina zuwa min kawai yake yi.
Idan har kin kasance a kusa da ni, ina jin ɗumin jikinki. Ta ce, "Shugaba kenan, ai kai ba a raba ka da salo kala kala." Ya ce, ke dai bari. Shugaba haka ya ci gaba da faman kama mata nan, ya tsotsi nan, ya jawo nan, ya tura nan. Daga bisani hannunsa ya ɗauka mai tarin albarka ya zura mata a cikin rigar nononta, yana ɗan ƙaiƙaya mata nononta, wato dukiyar fulaninta, yana murzawa a hankali a hankali. Ita ko ba abin da take yi illa kallon ƙwayan idonsa. Ta zura masa na mujiya tana ganinsa, ta ce, shugaba dan Allah, shugaba dan Allah. Ya ce, ya kamata fa a ce fa sunanki in sauya miki sunanki gaskiya. Daga yau sunanki kin san me? Ta ce, sai ka faɗa. Ya ce, Hajjaju. Ta ce, Hajjaju? Haba Hajjaju, Hajjaju ai sunan tsofi ne. Kawai dai ka sa min suna irin na soyayya hakan nan. Ya ce, to shikenan, wanne kike buƙata? Yana maganan fa hannun shi na cikin rigan dukiyan fulaninta, wato rigan nononta kenan, yana da murzawa. Ta ce, to wani suna za ka saka mini? Ka faɗa da sauri saboda ina so in ji yanzu yanzu. Na ce, to shikenan, daga yau sunanki baby na. Ta ce, baby? Haba baby, kamar wata 'yar jaririya. Ya ce, to ai sunan soyayya ne, ko ba kya so mu yi soyayya haka ne? Ta ce, to shikenan, tunda kai ne ka saka na ansa. Ya ce, baby. Ta ce, shugaba, baby, shugaba. Kai wallahi, kai wallahi ka fiye kira wallahi mara dalili. Ya ce, a'a ba haka ba ne, kawai dai. Ta ce, kawai dai me? Ya ce, kawai dai so nake na ɗan sha nononki. Ta ce, nono na za ka sha? Gaskiya ba za ka sha min nono na ba. In ka sha min nono na kuma ruwan nonon ya ƙare, in na haifi ɗanka kuma shi kuma me zai sha? Shugaba ƙara zura hannunsa ya a cikin rigar nononta, ya ƙara matse mata nononta. Ta ce, shugaba, wannan irin matse wanda kake yin nan, ni ga shugaba ya gaba ɗaya na kalla ka sauya min ne, me ke faruwa ne? Bebinsa fa ta so ta gane abin da yake faruwa saboda ta ji salon da yake mata gaba ɗaya ya sauya, ba kamar wanda yake yi mata ba. Shugaba, me ke damun ka ne? Na ji fa yanayinka ya sauya. Gaskiya wani irin salon da kake min nan gaskiya ni na rasa gane. Anya shugaba, ko dai me? Ta ce, gaskiya shugaba ina zargin ka saboda shekarar mu 3 kenan da aure baka taɓa min salo makamancin wannan ba. Amma yanzu yawanci duk salonka da kake yi kamar ka taɓa yin shi ne a jikin wata ko kuma kana yi a jikin wasu, sannan kuma ni ma kake yi mini shi. Ya ce, me haka? Wannan kuma wata kalan magana ne. Ta ce, wallahi shugaba ba haka ba ne, ba haka nake nufi ba. Na gane yanzu salonka gaba ɗaya duka ya bi ya sauya. Kana yi mini abubuwa wanda gaskiya ni ban san a ina ka koyo shi ba. Sannan yanayin yadda kake romantic ɗina, yanayin yadda kake kama min nonuwa na ba kamar yadda kake a baya ba. Ya ce, okay, to shikenan, yanzu kenan mutum bari ya samu ci gaba ba. Na samu ci gaba shine ba kya so kenan. Ta ce, ba haka ba ne. Kawai ya ce, ba na son zargi, kin san ba da zargi a aure babu kyau, haramun ne. Ta ce, to shikenan, babu komai. Shugaba haka ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya ɗan kama zaninta ya ja, ya ɗan fara shafa mata saman maranta. Daga bisani ya ɗan zamar da hannunsa ya je kan gashin kan maranta ɗan kaɗan wanda already daman ta riga ta aske shi. Yana shafawa a hankali a hankali a hankali a hankali, yana ganin ƙwayan idonta yadda yake juyawa, yadda idonta ya kaɗu ya canja saboda tsabar sha'awanta ita ma da ya fara tashi. Shugaba shi kuma da ya kalla cewa sha'awanta fa ya soma tashi, ƙara zura hannunsa ya ta ƙasanta, ya je kan ɗan dabinonta. Ɗan dabinonta sai wani mui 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 yake. Shugaba kuma da ya kalla alamun ɗan dabinonta motsi yake yi, ci gaba da faman shashafa ta yake a haka sai da ya maishi mai isarsa. Daga bisani ya fara sassauta mata yadda yake shafa ta. Kayanta ya cire mata gaba ɗaya, daga ita sai ita. Ya ce, baby na, wannan irin kwantaccen jiki hakan nan? Ta ce, kai dai wallahi. Ya ce, ba haka ba ne, na ga jikin ne ya wani kwanciya hakan nan sai ka ce wata 'yar jinjira. Ta ce, shugaba kai wallahi ka fiye zolaya. Ya ce, ba zolaya ba ne, ni ta kalla jikina wannan yadda yake.
Amma ki kalla naki yadda ya fa gaba ɗaya ya wani kwantawa, ya kin wani canja kala, kin wani sumul. Kina cin mene a gidan naku da kika je? Ta ce me ko zan ci shugaba, ni kan ba abin da na ci wallahi. Ce to shikenan, in ta tsami zan. Ta ce ba abin da ma dai tsami. Ya ce to shikenan. Ita ma ƙoƙarin cire masa kayan jikinsa ta yi, ta basa daga shi sai ɗan boxer a jikinsa. Ta kalla shi ma boxer ɗin so yake takura musu wajen morewansu. Ta kama shi ta zare shi, wutsiyansa ne ya bayyana. Tana ganin wutsiyansa ƙara girma ya yi, sai da gabanta ya faɗi. Sannan ta wani ras ta ce, shugaba, ya na ga wutsiyanka ya ƙara girma ne? Ya ce wani girma kuma ya ƙara yi? Yadda yake kenan, kawai da kin kwana biyu ne baki kalle shi ba, shi yasa kike gani kamar cewa ya ƙara girma, amma haka yake ai kullum ma, ni kama dan ke gama ya ragu. Ta ce shugaba kallafa. Hannun da ta kai ta ɗan shafa saman kan kaciyansa. Shugaba ya wani kanna ido ya ce, ha baby, Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ce da za ta kasance. Na gode. Mutane na, mutanen arziki, mutanen kirki, ina farin cikin sanar da ku cewa akwai fa maganin mata wanda mata ya kamata a ce matan aure fa sun saye shi, ko bazawara wanda take shirin ƙara aure, ko budurwa wanda za ta yi aure, akwai magani giredi. Sannan wannan magana ɗin da nake so na yi a nan shine tsakanin 'yan mata ne da suke shirin yin aure da kuma matan aure. Akwai wani wanda ake cin shi da kaza, da kaza ake cin shi. Na rantse da Allah, in kika yi haɗin nan kika ci shi da kaza, haba hajiya ta, daɗi kan daɗi, kunama ya harbi gyambo, billahi lazi. Wai ai mijinki ina kika san wani wanda ya zautu, wanda ya zautu, wallahi haka dai zama, saboda yadda dai dinga miki magiya kaza kaza, wance waye ya mutu ya da ka. Haba hajiya ta, ina gaya miki labarin nan ha. Sannan kuma akwai maganin sanyi ga mai buƙatar maganin sanyi. Akwai maganin sanyi sadidan wanda yake aiki yankan wuƙa, ƙwarai kuwa, kuma cikin farashi mai sauƙi, wanda matan aure ya kamata a ce kun siye shi saboda gyaran zaman auren ku. Saboda kun san sanyi yana da illoli da yawa. Sanyi yana da illoli da yawa a jikin ƴa mace har da ma namijin ɗin. Saboda sanyi in ya kama ki, gabanki za ki ga yana ƙuraje, yana tsatsagewa. Sannan kuma idan mijinki yana mu'amala da ke, za ki dinga jin zafi. Wannan duk sanyi ne. Ya kamata ku nemi magani domin ku gyara kanku. To ga namba na dai kamar haka: 070 36 080 130. Na gode, sai na ji ku.